Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, wacce muke kawo muku shirye-shiryenmu domin nishaɗantar da ku, ilmantarwa game da faɗakarwa. Da Allah idan wannan na farkon shigowar ku wannan channel ɗin, ku daure ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan uku, babi na 7. Yau ma wani abincin ta sake ta zuba magani a ciki ta yi ɗakin Umma. Tana shiga Isha tana shigowa gidan. Isha na shiga Ramatu kuwa ta ɗebo a anira za ta ba wa Umma a baki. Uban me za ki bata? Isha ta buga Ramatu tsawa wanda ya sa abincin hannunta zubewa sai da tashi tana karkarwa. Da sauri ta bar ɗakin ta yi nata ɗakin. Umma na ƙoƙarin ɗaukan abincin ta ci, Isha ta yi shot da kwanon abincin ya zube. Nan Umma ta hau yi mata faɗa akan ba ke wulaƙanta abinci. Ana cikin haka Shatu ta zo. Nan Isha ta ce ko ruwan Ramatu ta kawo kar ta sha, don da dukkan alamu akwai wani ƙulle-ƙulle a ciki. Umma dai murmushi ta yi kawai ba ta yi musu magana ba. Sultan, ka sa a yi min ɗan wake don ba na son wannan, ya faɗa yana nuna farfesun kayan ciki. Sultan zaman sa ya gyara ya ce ba ga can amaryarka ba, mai zai hana ka je ka ce ta yi maka mana? Ban son wulaƙanci ba Sultan, ni fa ka takura wa rayuwata. Ka tattara ka bar min gida. Dan ga amaryarka can baka tashi ka ce ta ka tashi ka je ta yi maka sai ka cicciɓe ni ka kai ni ehen, ya faɗa yana hararar Sultan. Sultan sharewa yana breakfast ɗinsa. Aisha ta isa cikin Borno lafiya sannan ta ƙarasa university. Dama already Isha ta sa an gama mata komai har kama mata ɗaki a hostel. Direct ta wuce ta je ɗakin ta ta shirya komai ta yi sannan ta yi wanka ta fita za ta ga university ɗin. Tana cikin tafiya ta ji an ce, "Hey fine girl." Juyawa ta yi da sauri. Yau Isha ta yi nisan zango, hakan ya ba Ramatu daman sake dafa wani abincin. Amma wannan karon a kwano biyu ta zuba. Ɗaya nata ɗaya na Umma, sai ta zuba magani a na Umma ta yi ɗakin da shi. Ta je ɗakin suka gaisa sannan ta miƙa wa Umma nata tana murmushi mugunta. Umma ma murmushi ta ce tana son ruwa da maganan kurmaye. Jiki na rawa Ramatu ta je ta ɗibo ruwan ta dawo. Nan suka fara cin tuwo suna hira abinsu. Gefe ɗaya Ramatu tana tuna maganan Bauka inda ya ce duk wanda ya ci wannan maganin ya makance har abada kamar yadda gawa idonsa ke rufe don ba shi da makari. Murmushi ta sake tana mai jin daɗi Umma za ta makance. Ta suka cinye tuwon Ramatu ta kwashi kwanuka ta yi gaba tana mai murmushin mugunta. Umma ma murmushi ta yi abinta. Yaya Faruk, please ka sha ko ɗan kaɗan ne, na ga yanzu ka dawo daga rana. Idan zan sha ke ce kike bani da? A'a, amma dan na baka yanzu ba laifi ba ne. To ba zan sha ba sai ki mun ɗure. Ka yi haƙuri ka sha please. Wai kin ɗauka ni Adams ne? Shiru ta yi ba ta yi magana ba. Girgiza kai ya ce kin barbaɗa abu da magani sannan ki ce na sha. Mai kika mai da ni stupid ko useless? Ki kiyaye ni tam. Tsaki ya ja ya bar wajen, kukan baƙin ciki ta fashe da shi ta yi ɗakinta. Ahmed Isa Shinkafi wannan ne asalin sunansa, mazaunin Kaduna ne. Baban shi kaɗai ne. Babansa shi kaɗai ne ɗan da ya zauna don mamarsa ta yi ta haihu amma ba sa zama sai su rasu, shi kaɗai Allah ya raya musu. Tare su suka yi makaranta da Faruk tun daga secondary school har degree, duk akan kasuwanci suka yi shi. Faruk yana aiki a kamfanin shi wanda ya sa masa suna Shafa, sunansa da na Isha. Tun kan ya san sunanta wannan ya raɗa wa Angel ɗin tasa, shi yasa ya haɗa ya zama Shafa sunan kamfaninsa. Kamfanin furnitures ne su carpet set na kayan ɗaki da sauransu dai. Ahmed kuwa kamfanin robobi ne da shi wanda ya sa masa suna Madtu, wanda ban san ma'anarsa ba. Mahaifinsa hamshakin mai kuɗi ne wanda ya samu kuɗin da ta hanyar kasuwanci don yana shigo da kaya daga ƙasashen waje zuwa nan gida Najeriya. Dalilin haɗa aurensu da Isha shine akwai wata rana da Alhaji Isa Shinkafi ya yi cinikin gwalagwalai ya siyo tsurarru wadda ba a sarrafa ba. Ɓarayi masu dirar mikiya a gidan suka kwashe wannan gwalagwalan da duk takardun gidajensa da wani kadarorinsa. Ya yi kuka ranar ya rasa ta ina zai fara. Sai matarsa ce ta ce ya kira Ahmad ya faɗa masa. Ya ce a'a, sai dai amininsa Abdullahi Yakub ne ya kira ya faɗa masa. Ya girgiza kai sosai, nan ya hau motarsa ya zo suka yi ta jimami har Abdullahi Yana niyyar tafiya sai labarin abubuwa ya faɗo masa. Nan ya shawarci aminin nasa akan su gwada kiransa. Su gwada kiran Kububuwa. Ba musu suka kira shi. Bayan ya zo suka faɗa mishi abin da ya faru. Murmushi ya ce, "Shegun gari kenan. Amma nawa za ku biya ni?" 4 million, Alhaji Isa ya faɗa. "Bai yi ba." 8 million, in ji Alhaji Abdullahi. Bai yi ba. "To me kake so?" "Ɗanka Ahmed nake son ya auri jikata guda ɗaya," ya faɗa yana murmushi. "Kamar yaya? Yau shekaransu 7 cif su ukun, duk kamar su ɗaya, sai ya auri ɗaya a ciki, idan son samu ne ya auri Isha." Bai yiwu ba. Shikenan, ku je ku kwato dukiyarku, sai an jima. Sai ya hanyar fita. Alhaji Isa Shinkafi ne ya ce, "Na amince, ko bayan ranka ne zai aure ta." Murmushi ya ce, "Shikenan." Ya dawo ya ƙare wa falon kallo sannan ya ce, "Ka san abokin hulɗarka wadda ka siyo gwalagwalan a wajensa, Alhaji Habu? Shi me ya haɗinsa da wannan kuma?" Shi ne ya turo ɓarayin nan don kaf duniya daga shi sai kai sai Allah su ne suka san ka siyo wannan gwalagwalan. Amma ko matarka bata sani ba, haka ne? Ƙwarai kuwa, don lokacin da muke ciniki na ce zan kawo shaida amma ya hana ni. To kar ka damu, yanzu zan dawo da dukiyarka kaf har da hakkinka da yake dannewa a wajen cinikayya. Kallon mamaki Alhaji Isa Shinkafi ya masa ya ce, "Ya aka yi ka sani?" Murmushi ya ce, "Kububuwa aka ce maka fa." Nan ya fita. Bayan 2 hours sai gashi nan da Alhaji Habu yana kuka wiki-wiki. Nan ya zube ƙasa, Alhaji Isa Shinkafi yana ba da haƙuri. Ya zube gaban Alhaji Isa Shinkafi yana ba da haƙuri ya yafe masa, amma halakansu ta zo ƙarshe. Alaƙarsu ta zo ƙarshe. Bayan ya yafe masa ya ce alaƙarsu ta zo ƙarshe bayan tafiyarsa Alhaji Habu, sai Kububuwa ya ce zai tafi. Nan ya bashi gold gundi ɗaya kamar bal suke guda uku ƙanana haka, ya ce ya yi amfani da shi. Ƙin karɓa sai da suka tilasta masa sannan ya karɓa, ya yi godiya ya tafi. Wannan ne dalili. Kar kuwa kamar mun tsallake page. Wallahi labarin ne ya zo da damage, ba a samu page ɗin da aka wuce ba, shi yasa muka tsallaka cikin wani labarin muka tsallake page. Page biyu ne ba a samu ba, ku yi haƙuri. Lokaci ya yi sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, don yau ake ɗaura auren Nana. Bayan an ɗaura walima kawai aka yi, sai aka kai amarya gidanta. Allah ya bada zaman lafiya. Ummu ta ji daɗin dawowar Shatu don ta tsorata da jin shiru bata dawo ba. Nan Shatu ta kwantar mata da hankali akan lectures ne ya riƙe ta shi yasa. Bayan Isha ta turo foton ne aka kai wa Ahmad. Zumbur ya miƙe ganin yarinyar da amininsa yake mutuwar so, shi kuma yana son ta, yanzu ya zai yi fans ya za a yi. Isha tana karatunta cikin kwanciyar hankali da natsuwa abinta. Duk lokacin da take neman kuɗi sai ta je wajen wannan saurayin mai suna Faisal. Kar ku manta a lokacin da take wani ya yi mata magana namiji wanda ya mata barazana. Ita kuma ta bi yanda ta bi har ta samu hoton tsiraicinsa da yake aikata masha'a, take fansarsa da shi, in tana son kuɗi ta je ta same sa ta karɓa a gurinsa. Haka da sai ta nuna masa hoton ta ce kuɗi take so. Idan bai bata ba za ta watsa a media, haka zai bata kuɗin don kar ta watsa a media. Ramatu dai abin da ake gudu ya faru. Ciki ya bayyana a jikinta wanda ba shi da uba. Iya har da kukan baƙin ciki da ta yi, wannan kayan kunya har ina. Ahmed, ya za a yi wannan sunan da wa ya haɗa? Martu. Anwar yanzu ya soma zarewa, duk wacce ya gani sai ya ɗauka Isha ce. Yau ma da sauri ya shigo gidan yana "Isha, Isha, Isha, please wait," yana bin wata yarinyar da ta shigo gidansu. Mominsa ce ta daka masa tsawa tana cewa, "Haba son, me yake damun ka kwana biyu sai kiran wata Isha kake? Ba za ka bar ni na ji da ɓatan Mary ba sai ka ƙara tada min hankali. Haba." Sai a lokacin ya fahimci ba Isha ba ce, yarinyar maƙociyarsu ce. Sosa kansa ya bar falon yana jinjina wannan abun a ransa, kuma ya yi alƙawarin ko ana maza mata sai ya auri Isha. Ahmed ko ya roƙi su iya da kar a ɗaura auren sai ta gama karatu zai fi, kuma sun amince. Faruk lamarinsa sai addu'a, kullum Momi sai ta yi faɗa kamar ta ari baki, kuma ta ce ba zai auri Isha ba. Mary yau satinta na biyu kuma ta gane rashin kunya ko kuɗi ba shine ba, don ubanta yana ministan kuɗi mai bai san bai sa an sake ta ba. Dole ta yi biyayya har Allah ya dubi lamarinta ya sa Isha ta ce a ƙyale ta. Da sallama ta shiga gidan wanda bata taɓa yi ba. Sai wannan karin da Isha ta sa aka yi mata bita. Momi ansawa ta yi mai shigowa ta yi wa kallon ƙyama. Za ta zauna a kan kujera Momi ta daka mata tsawa, ke ban san iskanci da rainin hankali. Ke ɗiyar 'yar gidan uban wace ce da zaki shigo min gida 'yar talakawa kawai? Mayar hawa idonta ne suka zubo a zuciyarta ta ce, dama haka mutum yake ji idan ana yi masa gori ko wulaƙanci. Allah na tuba, daga yau ba zan sake wulaƙanta kowa ba, hakkinsu ne ya kama ni. A hankali ta ce, Momi, Mary ce, ina bro anguwar? Momi ƙare mata kallo dai ta ce tana matsowa, Baby Mary, ke ce haka? Waye mai da ke haka? Ki faɗa min ko waye ne uwarsa ubansa su haifi wani ko wata. Momi, alhakin mutane ne Momi, na tuba, ba zan sake wulaƙanta kowa ba insha Allah. Kallon mamaki take mata ce, to wuce ki shiga ki yi wanka ki huta, anjima za mu yi magana. Okay Momi. Sai ta wuce ta tafi ɗakin ta. Momi ta raka ta da ita tana mamaki yadda ta yi sanyi lokaci ɗaya. Umma da Shatu rayuwar farin ciki da ƙaunar juna suke abinsu. Bayan lokaci mai tsawo abubuwa sun faru masu daɗi da marasa daɗi sun faru. Daga ciki har da haihuwar Ramatu, ta sami namiji mai kama da babansa sak, mai kama da Baba Sharif. Lokacin asirinsu ya tonu. Ga kuma Ramatu ta makance, idonta a buɗe amma ba ta gani kwata-kwata. Kowa ya guje ta, hakan ya sa ta ce wallahi Sharif sai ya auri. Iya ta ce wallahi Sharif sai ya auri Ramatu, dan shege ba zai zauna mata a gidan ɗanta ba. Haka aka yi aure ba armashi ko kaɗan. Amarya ta tare. ‘Yan uku dai sun gama karatunsu alhamdulillah. Isha ta yi ƙoƙarin samun star 2 abinta. Sannan Shatu ta gama aiki. Ta samu aiki a gidan TV na Hausa. Tana gabatar da shirin Ina Yaranmu. Alhamdulillah, albashinta ya ma yi da kyau. Isha ma haka, Aisha ma ta samu aiki abinta, albashinta mai kyau, kuma ita ta yi wa Ramatu kayan ɗaki. Faruk watansa 3 a asibiti ba shi da lafiya, shi sai an aura masa Isha. Mamista hankalinta ya tashi sosai, haka Zainab kullum tana cikin kuka, mijinta yana ciwo akan son wata banza. Yau ma jikinsa ya yi tsanani har ICU aka kai sa. Ahmad shi ma hankalinsa ya yi matuƙar tashi sosai. Bayan an fito da shi an kai sa ɗakin hutu, sannan likita ya kira su ofis ɗinsa. Akwai matsala gagaruma. Bayan sun zauna likita ya yi shiru can ya nisa ya ce, idan ana son wannan mara lafiya ya sake numfashi to a yi gaggawar ba shi abin da yake so, idan ba haka ba za ku iya rasa shi. Momi kuka ta fashe da shi. Ahmad idonsa ya yi jajir. Yana tausayin abokinsa sosai. Ahmad, yanzu me mafita? Na farko dai wannan yarinyar da ake magana a kai an riga an bani ita, sai dai mafita ɗaya shine da za ki je har gidan su yarinyar ki bata haƙuri ta yarda ta auri ɗanki. Idan ta amince zan bar masa ita sai na auri 'yar uwarta. Ni zan je neman alfarma wajen talakawa. To ki kuwa Momi sai ki yi sanarwa. Ki yi sanarwa a family idan an kusa jana'izar Faruk. Sai ta rushe da kuka sosai. Sai da ta yi mai isar sannan ta ce, Ahmed an jima ya gaida gidan idan ya sani. Ya ce ya sani, Allah ya kai su lokacin. Masha Allah, duka duka a nan ne ma zan dakata domin jin ya za ta kaya, me za a kuma ƙulla. Sannan ina ƙara ba ku haƙuri na typing error da aka samu, wato na ɓacewan page da aka samu labarin ya juye. Ku yi haƙuri. Kar ku manta kuma idan wannan ne farkon shigo ku channel ɗin nan, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan ina ƙara muku albishirai na littafin mu da zai zo muku mai suna 'Yar Mahaukaciya. Kar ku bari a baku labarin wannan da daɗin littafi, domin littafin yana ɗauke da darasi da kuma alfanu a cikinsa, sannan kuma akwai cakwakiya, sannan da ban tausayi.